Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a kicin ɗinmu na Fa'ida, inda muke kawo muku girke-girke iri daban-daban. To, kasancewar azumi ya ƙarato, insha Allahu wannan channel ɗin tamu ta Fa'ida ta Kowa za ta dinga kawo muku girke-girke jefi-jefi saboda hidimar azumi. To, yau kamar yadda kuke gani, wani abu ne da na gwada, gaskiya ban taɓa ci ba, kuma koyaushe idan dai har Allah ya sa ina son in ci cucumber, to irin wannan haɗin nakan yi mata sai kuma na ci abina. To, kamar yadda kuka gani, yanzu na ɗora miya a mai akan wuta, zan zuba citta da na jajjaga ta. Zan zuba citta kamar yadda kuke gani, zan ɗan soya ta kaɗan kafin mu ci gaba. Idan ta ɗan soyu, saboda man ake so ya ɗan samu ƙanshin cittar kafin mu zuba sauran kayayyakin da za mu wannan girkin. Kamar yadda na gaya miki uwar gida, idan kika yi wannan 'yar gajeriyar miya ce, ba wata mai yawa ba, za ki iya cin ta haka. Sannan kuma za ki iya cin ta da ko da shinkafa ce, ko za ki iya cin ta da taliya ko doya ko dankali, duk dai abin da kike ganin za ki iya ci da shi za ki zuba. Yanzu zan zuba albasa. Na yanyanka albasa ta kamar yadda kike gani, kuma zan zuba a soya ta. To, za a bar ta ta ɗan tanana kaɗan, ina ɗan gaurayawa har ta ɗan yi laushi kamar yadda muke buƙata. Yauwa, to uwar gida, kin ga albasan mu ta tanana, yanzu za mu zuba tumatir a ciki. Za a zuba a haɗe su gaba ɗaya a yi ta soyawa. Kamar yadda kike gani, wannan 'yar gajeriyar miya ce muke yi, wacce da ita, kamar yadda na ce tun farko, za ki iya cin shinkafa, doya, dankali da duk dai abin da ranki yake so za ki iya ci tare da wannan 'yar gajeriyar miyar da muke gabatarwa a halin yanzu. Sannan bayan kin zuba su, akwai kuma markaɗaɗɗen tumatir, shi ma za ki zuba a ciki kamar yadda kike gani, markaɗaɗɗen tumatir. Kuma in kina so uwar gida, ki iya zuba ɗan barkono a ciki, saboda kin ga duk abubuwan da muka zuba ba masu yaji ba ne, babu yaji a ciki. Za ki gauraya shi. Za mu barbaɗa yajin mu ma saboda muna son mu ɗan ji miyar ta ɗan yi yaji-yaji, sai mu zuba barkono a ciki, dakakken barkono. Yawwa. Sannan za mu haɗa da black pepper, shi ma za mu zuba a ciki. Sai ɗan gishiri madaidaici yadda zai ɗan ishe ki, ya ishe ki, ya yi daidai gwargwadon abin da kike buƙata a cikin miyar taki. Yawwa. Yanzu za mu zuba ruwa ɗan madaidaici a ciki, mu rufe mu bar shi ya ƙarasa tanana. To, yanzu za mu gauraya sai kuma mu rufe mu bar shi ya ɗan tanana gabaki ɗaya. To, yanzu za mu duba mu ga yadda miyar ta kasance saboda za mu zuba cucumber. Yawwa, ruwan ya ɗan fara tsotsewa. Yanzu za mu kawo cucumber da muka yanyanka, za mu zuba a ciki. Uwar gida, kin ga abubuwan da muka yi amfani da shi. Mun yi amfani da tumatir, albasa, markaɗaɗɗen tumatir, sannan kuma muka kawo cucumber mu muka zuba, ita ce zubin ƙarshe. Mun sa gishiri, ɗan black pepper da barkono. Uwar gida, sai ki bar shi yanzu, idan ya ɗan yi laushi sai ki sauke, miyar ki ta nuna kenan. Yauwa, to uwar gida, kin ga, yauwa, gashi ya kusan dahuwa, to za mu ɗan zuba parsley a ciki.
Ni zan yi amfani da busasshen parsley ne saboda a lokacin da nake yin wannan miyar ba ni da ɗanye, saboda haka dama nakan ɗan busar da shi lokaci zuwa lokaci saboda amfanin na gaggawa idan ya tashi. To na zuba parsley, na ɗan daɗa juyawa, zan bar shi. Idan na juya zan rufe shi minti 2 sai in sauke saboda miyata ta gamu. Uwar gida, ga miyan mu nan ta haɗu, gajeriyar miya ta cucumber. Ina fata za ki ƙoƙari ki gwada wannan gajeriyar miya domin kuwa tana da daɗi ga ɗanɗano. Kin ga an ɗan samu canji na miya kenan, kuma kowa ya san amfanin cucumber a jiki, tumatir da albasa. Ina fata za ku ci gaba da bibiyar Fa'ida ta Kowa a kan YouTube channel ɗinmu. Kuma za a yi liking, a yi sharing domin sauran 'yan uwa ma su amfana. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.